Jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Rabiat Abubakar daga Voice TV Hausa. 'Yan sanda sun kama 'yan ta'addan nan waɗanda suke safaran mutane daga hanyar Kaduna, Lokoja zuwa Zaria. Wayannan 'yan sanda masu suna IRT sun kama wani ɗan 'yan ta'adda. Ga ɗaya daga cikin wanda aka yi hira da shi, jawabi kamar haka.
Meye sunanka?
Sunana Buba, amma an fi sani na da Buba Bargu a daji.
Meye addininka?
Musulunci.
Kana da ilimin boko?
Babu.
Ilimin Arabiya fa?
Akwai kaɗan.
Meye sunan babanka?
Alhaji Umaru.
Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kodo ne.
Kodo a wani jiha?
Jihar Neja.
Ina dabanka yake?
Ma'aja ne.
A wani jiha?
Jihar Nasarawa.
A Buba Alhaji Umaru, Abubakar Alhaji Umaru da aka fi sani da suna Buba Bargu a daji. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, Commander FIB STS, that's Special Tactical Squad, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Kai man da Hausa.
Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Kai man da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Abubakar Alhaji Umaru da aka fi sani da sunan daji Buba Bargu a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi kan fashi da makami, garkuwa da mutane?
Eh, akwai bayani.
Da kuma alaƙa da miyagun bindigogi da muka kama ka da su da uniform na sojoji da ke jikinka, miyagun bindigogin ga masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49. Kana da bayani?
Eh, akwai bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari kai Buba Bargu don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, mun ɗauka a rubuce ai ko?
Mm.
Haka nike video recording naka. Muna video recording naka ne.
To.
Kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Shin za ka yi bayani ba bisa ga alkawari ba ko kuma ba an tozarta maka ba?
Zan yi bayani.
To ka yi bayani mu ji.
To na farko dai mu gaskiya muna yin kidnapping, muna tare titi hanyar Lokoja, kuma muna da yawa. Akwai masu tarewa su Buji, su suna zuwa hanyar Kaduna da su Orijeje da su Malam da su yaran Babu Gayelo. Amma ni gaskiya ban cika tahiya waje nesa ba, ina zuwa nan titin Lokoja ne mu tare kuma mu ɗauka mutane irin ko mutum 10, ba wanda ba mu ɗauka, duk yanda mun ka samu haka za mu ɗauka. In mun ka zo da su sun biya mu kuɗi mu sake su su koma. Mun taɓa kamawa har mun kama mutum fiye da 10, wata bi har 20, wata bi biyar, su biya mu miliyan 5, su biya miliyan 10. Duk dai yanda mun ka gani mun shawara mu anshi kuɗin sai mu ansa. Kuma akwai su Boko Haram, su in sun kama sai su kama yanka, in sun taho da matan sai su wuce da matan, mazan kuma za su yanka shi ne su feɗa shi da kasan an kai dabba cikin mahauta. Kuma matan kuma za su je su aje su a gida su ce ya halatta su aure su. Kuma mu mun taɓa gani inda sun ka kamo ma wani mutum, ɗan uwansu ne yana zaune a Abuja, wani babban mutum, sun kai mashi kashin gilla, sun ka yayyanke shi, sun ka gina mai rami ma kafin cikin hankalin shi ba a kashe shi ba. Sun ka gina mai rami, sun kai mashi gunduwa gunduwa, sun ka tura shi cikin rami. Sannan kuma muna da manya gaba ɗaya wajen nan irin su Buji, irin su Yelo, irin su Bulaki, su suke hiddo mamu kaya, don ko an kama mutum ma Buji shi yake da hanya ya kira lauyoyi a ba su kuɗi irin miliyan 2, miliyan 3 su sake mutum a cikin sirri babu wanda zai sani. Sannan kuma su Boko Haram, ni dai tsakanin da Allah ban alaƙa da su, tunda na ga sun taɓa kashe mutum kashin da bai kamata ba. Ba bisa laifin da ya masu ba.
Amma Bindigogin ga da muka kama ka da shi, ya aka yi ka mallaki bindigogin nan da kuma kakin da ke jikinka?
Bindigogi aikawa na Buji ya sayo man su, kaki kuma orijeje ne.
Meye sunan bindigogin?
AK ne.
Kuna da wani suna da kuke kiran bindigogin ne?
Eh, muna kiransu kala-kala.
To, AK kaman kashi nawa ne sunayensu da kuke kiransu?
To, ni dai na san AK da Duna kawai na sani.
Yanzu shekara nawa kana cikin wanga harka na fashi da makami da kuma kidnapping?
Shekara 3 ne.
To, za mu dakata daga nan, inda akwai wani bayani za mu ci gaba da video recording naka, amma kafin mu tsaya ina son ka gwada mana in kaman bindigogin ku sun samu matsala ko sun yi hook ko suna da wani matsala, ya kuke ku sarrafa su?
Eh, lallai muna gyara su, muna buɗe su. In kaman ta maƙale muna iya mu diba haka sai mu yi haka, mu sance ta mu gani.
Amma mai gidanku Buji yana ina yanzu?
An kashe shi, sojoji sun kwanta mai sun kashe shi, yana tare da Yellow, kuma Yellow shi ma an yi ruwan wuta da shi har ya kashe waɗansu.
Sojoji nawa ya kashe ranar da suka yi faɗa da Buji?
Ni ban gani ba, amma na ji an ce ko guda huɗu ne kuma ya kakkare waɗansu.
Shikenan. Ka maida bindigan mu ga inda yake. In za ku hau hanya kuna kaiwa kaman mutum nawa, kaman a daba daban ku, ku nawa nawa ne?
Ana ɗibowa ne, ana kowa yana kawo, ana kira yaran kowa ya zo irin, kowa ya kawo irin yara huɗu huɗu haka biyar sai a haɗa.
Amma a daban ku nawa nawa ne ke daba daban?
Mu daba guda uku ne, haɗe da na Boko Haram guda huɗu.
Mutum nawa ke naka daban? Na mai gidanka kuma mutum nawa?
Na Buji ya kai mutum 100, na su Malam kuma zai kai 50. Nawa mutum bai fi mutum ko 20 ko 25 ba, don waɗansu na zuwa waɗansu na komawa.
Na Boko Haram fa?
Ban iya gane su, yawansu ya ɓace.
Za mu dakata daga nan, in muka sake samun wani bayani za mu ci gaba da video recording. Allah ya sawwaƙa.